Zai ci abinci a
Sosai, sosai.
Harawar da dabbobi za su ci, Allah kaɗai ya san ladan da zan samu in Allah ya yarda.
Allah ya tabbatar. Allah ya tabbatar.
Sannan duk wanda ya zo ya yi aiki, ba mai bi na bashin kwabo.
Masha Allah.
To ya ci abinci da shi da 'ya'yansa da matansa, akwai lada.
Sosai.
Sannan ku duba ku gani faɗin gurin nan. Alhaji yana ce ai wannan ga Allah ka ba mu umarnin mu yi aiki na halal, ka ba mu ilimi cewa duk abin da za mu yi, mu yi karatu. Ka saukar da Alƙur'ani da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kai karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Saboda haka da mu kanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu, kar mu yi wasa da karatu. Karatun Musulunci daban da karatun kafirci, domin da ya ce iqra, yi karatu ya Rasulallah, sai ce bismi rabbikal ladzi khalaq, da sunan Ubangijinka Allah wanda ya halitta. Da abin da za mu yi, mu yi da sunan Allah. Wanda ya karatu da sunan Allah ba zai yi shirka ba, za mu kaɗaita Allah da ibada. Wanda ya karatu da sunan Allah zai yi gaskiya, ba zai yi ƙarya ba. Wanda ya karatu da sunan Allah zai tausaya wa kansa da mahaifansa da maƙwabtansa da na kusa da shi da na nesa. Allah zai ba mu lada. Allah Ta'ala ka ba mu ilimi mai rawa da amfani duniya da lahira. Ka taimake mu, ka kuɓutar da mu daga wato cutar da abokan gaban Musulunci da Musulmi suka yi na sanya mutane su yi karatu su kasa fahimtar kansu, su yi karatu su kasa fahimtar ƙasarsu. Allah ka buɗe mana ƙofa shugabanninmu su gane mahimmancin wannan ilimi na shari'arka wanda ya ce a yi gaskiya, a riƙe amana, a cika alkawari, a so juna saboda kai. Allah ka kwalalo arziki ga Najeriya, kwalalo arziki ga Afirka, kwalalo arziki ga Australia. Allah ka kwalalo arziki ga Turai. Allah ka kwalalo arziki ga Amerika ta Kudu da Amerika gaba ɗaya. Saboda mu Musulmi, alheri Allah shi ka nuna mana, baka ce mai wa kowa mugunta ba. Su kuma da suke muguntar, Allah ka kuɓutar da mu daga sharrin su. Samu a gaban da suka yi, za su ce za su aiko mana da mugun iri don ya bata mana ƙasa, don ya kashe mana ciyayi. Allah ka ƙwace mu. Allah ka sa gwamnatocinmu su gane, tun daga shugaban ƙasarmu da gwamnoninmu da shugabannin ƙananan hukumominmu da ma'aikatan ofisoshinmu, a gaya mun mutum ɗaya da ya isa ya je ya shiga Faransa ya ɗebe musu tattali ya koma da shi ƙasar musu yadda. Ya ku matasa, a gaya mun ƙasa ɗaya da za su yadda ku je ku musu zanga-zanga. In mutan Iran suka ce ku yi zanga-zanga a Najeriya, to su ɗebi guda 1000 su kai Iran ku yi zanga-zangar ga gwamnatin ƙasar, za su yadda? To su suna wa tasu ƙasar? To me yasa za su ce muku ku yi ku yadda? Wa zai zo ya tari gaban gwamnati ya ce zai faɗa da ita ya koma gida ya bacci in ba ya haukace ba? To sannan mu kuma mu Musulmi ne. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasul wa ulil amri minkum. Ya ku wanda suka ba da gaskiya, ku yi Allah da'a, ku yi manzon Allah da'a, ku bi jagorori minkum, daga cikin ku, ya ku masu imani. To ina kuka samu zanga-zanga? Ina kuka samu hasada? Ina kuka samu tawaye? Ina kuka samu zina? Allah ya hana mu, ya hana mu ƙarya, ya hana mu shirka. To ni na kaga ina son mutum, to na lura da ya yadda zai yi aiki. To ko kalma ɗaya, Alhaji Abdullahi Karama, wanda nake cewa ɗaya daga cikin ‘ya'yana, Allah ya sa ina son sa kamar yadda nake son sauran yara masu aiki da ƙwazo da gaskiya da tattalin arziki. Yasa yau da safe na ce to ya zo mu je ka raka ni gona. To ko ka ɗan samu wani abin da ka gani na karantar wannan da ku 'yan kasuwa ne. Bismillah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad.